Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon halartar wannan taro mai albarka. Zan yi bayani ne a taƙaice akan faɗakarwar da 'yar uwata ta yi game da shiga ta banza. Da dama 'yan uwana mata sun ɗauki wannan kamar shine wayewa, suna shiga ta tsaraici, wanda kuma ya saɓa ma addinin Musulunci. Subhanallah, shin menene fa'idar shiga ta banza? Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, nau'in mutane 'yan wuta, sai ya ambaci cikinsu akwai wasu mata sanye da kaya amma kamar tsirara suke, karkatattu kuma suna karkacewa, kawunan su kamar tozon raƙumi, ba za su shiga aljanna ba kuma ba za su ji ƙamshinta ba, domin ƙamshinta ana jin shi ne daga tafiyar kaza zuwa kaza. Subhanallah, ya ke ‘yar uwata, shin wacce amsa za ki ba ma Ubangijinki a lokacin da yake tambayar ki, shin kina son manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ganki a cikin shigar banza? Idan ya ganki, me za ki ce mai idan ya tambaye ki? Wannan ita ce shigar da aka umarci mata da ita. Jahannama na jiran ki idan har baki gaggauta tuba ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalam.